Billahi allazi la ilaha illa huwa, ban taɓa kwana da tunanin wani a zuciyata ba. Wai a ce wai ga wani na zo na sa shi a raina, ya tare min wani abu, wai da shi nake kwanciya a raina saboda ya dame ni, na rantsi da Allah babu shi. To da abin da kaga na faɗa iya fahimta ta. Dan watakila wasu a baya sun yi la'akari da rududin da nake wa Dr. Ahmad, ba su ɗauka cewa ba matsalar ilimi ka fahimci ta, ka faɗi abin da ka fahimta daban. Ka kuma ƙudirce ƙin wani a zuciyarka shi ma wa. To in ka ɗauka haka ne ka aji. Ni ba haka ba ne. Abu na uku, ina so mutane su fahimci cewa Dr. Ahmad Gumi ko fa ba musulmi ba ne, kama kaddara a babin taslimul jadali, Allah bai yadda ba fa abin da ba nashi ba ne a jingina masa shi. Maganan wala yajrimannakum shana'anu qawmin alami i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Shi yasa na ba da misali na ce lokacin da Dr. Ahmad ya fara shiga dazuzzukan nan. Yanzu ai na ga bayanin wani tsohon gwamna yana cewa mutanen nan sun taɓa yin magana da shi Dr. Ahmad Gumi cewa mutanen nan kwata-kwata ba su ma san Allah ba. To kuma maganar da ya faɗa kenan cewa mutanen nan sai an shigan musu da addini, sannan za a iya gyara lamarinsu. Lokacin da ya zo ya fara shiga daji don yaya za a yi da mutanen nan, a daidai lokacin da duk ƙasan nan ba wani malami da ya isa ya ce yana iya tunkara su a daji in ka cire irin su Malam Ahmad Filin Samji na Katsina. A daidai lokacin ya fara shiga, yana fara shiga su 'yan kudanci sun fahimci zai kawo sauyi ta hanyar yankin nan zai zauna lafiya. Su kuma akwai maslahar su ma dama arewa ba ta zaunawa. Dala ba jaridun kudanci ba da gidajen tibin su su suka fara zuwa suka ce a tuhumi Dr. Ahmad Gumi yana dawa. To daga nan da suka ba da talla, daga can su ma nan sai mutanen muwa. Tun a lokacin na zo ne program kusan awa 1.5, na ce a'a, na ce ba zai yiwu ba. Na ce maganan cewa an san inda suke, ai kowa ya san inda suke, a wajen Najeriya suke ko a cikin Najeriya? To Najeriya ba a san iyakarta ba? Ai ba Dr. Ahmad Gumi ba ne kaɗai ya san inda suke, duk nan kowa ya san cewa a cikin Najeriya suke rayuwa. To kaga maganan a ce a tuhume shi ya san inda suke renin wayo ne, kai ma ka san a Najeriya suke, ba wata ƙasa suke ba. Ka gani? To maganar da nake faɗa shine abin da ya faru ɗin nan, wasu daga cikin ƴan uwa sun bubbugo min yau. Akwai abin da bana so in buɗa shi a yanzu saboda ba lokacin buɗa shi ba ne. Yanzu wanda ba musulmi ba, Allah maɗaukakin sarki cewa in ahadun minal mushrikin istajaraka, idan ɗaya daga cikin mushrikai ine makotaka da kai zai shigo ƙasar ka, yankin ka, ba shi ba ne almusta'man. Allah sai ya ce fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu, ka tabbatar da cewa ya shigo lafiya, ya fita wa ya fita lafiya. Maganar da ake yi, Dr. Ahmad Gumi da zai fita ya bar ƙasar nan, na farko dai sai ya miƙa international passport ɗinsa daga gwamnatin Najeriya. Ita gwamnatin Najeriya ta yadda ta ba shi dama ya fita ya bar ƙasar. Kaga alama ne na cewa shi bai da matsala da ita yanzu ta fuskar me fitarsa. Inda aka je dan a buga biza, a yadda duniya take, daga sanda aka ɗauki passport ɗinsa aka ɗora a kan kwamfuta, duk bayanan da ake da shi dangane da shi, da Allah za su fito ko ba za su fito? Abin da muka ce wannan, ko ka yadda ko kakka yadda, muka ce wannan abin me za mu kira shi ne? Tozarta mutum ne ko me? Daga lokacin da Allah in an yi rejecting aka dawo da e-passport ɗin ba a buga visa ba, akwai matsala a ciki? Eh, kuma kowace ƙasa tana da daman yin haka. Ka aika passport ɗinka kana neman bizar ƙasar, da sun gani su rejecting su dawo da shi daga ofishin jakadanci, su ce ba za a baka biza ba. Ana yin haka ko ba a yi? Amma idan aka ce an buga biza.
Wannan alama ne, musamman ba taɓa rauniyar hanya ba, musamman ta official, alaƙar da take ta gwamnati dawa da gwamnati, a zo a ce an yadda har sai da ka shiga ƙasar. Kana iya shigar wa mutane ƙasa ba da yadda su ba? To wannan ita ce maganar da muke yi. To sai wasu suke nuna a'a, ai sun ji daɗi da aka mai wannan. A na ce a'a, fahimtar ku daban. Di yadda na saba da mutum, wallahi ni dai abinda Allah ya faɗa cewa wala yajrimannakum shana'anu qaumin alami, shi yasa daga nan ne na fahimci wato in ka saba da mutum, kafin ka iya daurewa ka mai adalci, wallahi malam, yana da wahala. Shi yasa kaga Allah ya kawo ka'ida ƙwaya ɗaya kawai, ya ce wa amma man khafa maqama rabbih, duk wanda ke jin tsoron kada su haɗu da Allah a ruƙuma rigima, to abin da zai shine wa nahan nafsa anil hawa. To wannan yana daga cikin abin da in ba ka hana zuciyarka abin da take so ba, wallahi ba za ku iya sabawa da mutum ba a wani abu kuma ka zo magana kai adalci a kan shi. Wannan kuma ya yi wahala hatta wajen kai shi faɗan Najeriya da yana da iko ya ga Allah su keɓe da shi, ya ce Allah ka ga wani, eh, to billahi allazi kakkame kaza kakkame kaza, wallahi da yayi haka ne ko ba haka bane? So sai wasu na nan suna cewa to saurani, tunda an hana shi shiga, to ni ma ya kamata in naje a yi me. To ka bari in hakan ya faru sai ka zuba ruwa a sha. Ga su Malam Usman sun sani, ka je ka bincika. Ni ban cikin malaman da Allah ya jarrabe su da san zuwa umara ko aikin haji. Eh, in ba dole ba ma ni a'a, misali ba ni yanzu da ana ban zaɓi kuma a jitar da kyau daga mumbarin nan. Yanzu kujeran aikin hajji ta kai nawa? Miliyan 8 ko? Na rantse da Allah, ni da ana bin tatawa a duk shekara da ka biya wanzu naira miliyan 8 zuwa 10 da masauki da waye da waye in tafi, wallahi gara ka zo ka ce ga miliyan 10 nan in san yadda zan yi da ita. Saboda yanzu yanda ake dimfarin sallah babban nan, miliyan 10 nan da akwai ta, wallahi mutanen da zan cire cikin damuwa suna da mugun yawa. Ba haka bane? To ni nawa fiqihun kenan. Eh, yanzu ka gani, yanzu akwai mata da kake alaka da su, wasu ƴan uwa, wasu waye a ciki, wasu yanzu ka zo bata taɓa ganin naira 100,000 ba lokaci ɗaya. Idan ka kasa miliyan 1 200,000 nawa zai baka? Mutum biyar. Kaga mutum biyu 10, ba miliyan 2 ba kenan. Wasu in ka kasa su mutum 10 mata, ka ɗauki 200,000 ka ba su, kace su sana'a, wata daga nan ka hura mata rai. Ba haka ba ne? To saboda ba mu aiki yi yawwa, in Allah ya kawo, kakka damu. Ai mu musulmi ne, mun imani da kaddara mai kyau dawa duk kuma abin da Allah ya yi na hukunci za mu ɗauka, zuwa ko me ko rashin zuwa. Kai da baka taɓa zuwa ba, kai ta dama, kai da yunkurin ka kaje. Mu da dama mun abin nan ba sai a hankali ba. Magana ta ƙarshe da zan yi, a yi haƙuri na ja lokaci, kuma kun san sallah tana matsowa, sallah babba ko saura kwana nawa ne? To an ga wata ko? To saura kwana 9 a yi sallah ko? To magana ta ƙarshe da zan yi, magana akan Sanata Jibrin Barau Maliya, dangane da ainihin wato ƙoƙarin da ya yi na wannan polytechnic da ke ina Kabo, janyo ta da mayar da ita ta zamanto jami'ar kimiyya da fasaha. To wannan ba ƙaramin ƙoƙari ba ne. Shi yasa kwanan nan da wani bidiyo ya bayyana, aka zo ana ta cece ku ce akan shi, ai ya je wani guri a an me kaza. Sai da na wani ya ce min ka koma malam ka kalli bidiyon da kyau. Kuma na koma da gaske na sake kallo, sai na fahimci a lokacin da Akpabio ɗin ya zo introducing ɗin mutanen da suka zo, dan zaka ga in yi miƙa hannu sai an ɗan samu abin nan kafin shi Akpabio ya sake yi mai ya sake dawowa, sannan ya bashi hannu. Sannan na ce mu ƙaddara ma cewa ba haka bane abin yake. Idan ka ɗauki cewa ba haka abin da yake ba, Ko dai ka ce waɗanda suka yi masa haka sun masa haka ne shi musulmi ne, saboda su ba musulmi ba ne. A to dama wanda ba musulmi ba idan ya wulaƙanta musulmi abin mamaki ne? Me abin mamaki a ciki? Ai wanda ba musulmi ba dama su haɗu da musulmi ya karrama shi, shi ne abin mamaki, ba ya me ba, ba ya wulaƙanta shi ba. Sannan abu na biyu muka ce idan sun ainihin wato yi mai haka ne saboda ya fito daga yankin nan, za su mai haka ne saboda sun gane yana da kishin al'ummar shi da ya fito daga cikinta, ko saboda shi banza ne? Kaga yana daga cikin ai kishin shine irin wannan aikin. Kuma ai abin da kullum muke faɗa, duk wanda Allah ya bashi dama to yi ƙoƙari kafin ya tafi. An ce ana biki gidan sukari, ya ce me? To i wani abu na yankinka, ko da bayan baka al'ummar ka za ta tana cewa wane yayi kaza, wane yayi kaza, wane yayi kaza. Ina kyauta zaton a kaddara ma da haka suka mai, ka san ba za su mai haka ba sai dan sun gane cewa wannan cikin mutanen arewan yana cikin mutanensu da suka san abin da suke suna da amfani. Ko kuma ka kaddara saboda hasadar da za a mai akan mukami. Kuma daga lokacin da ka kaddara ma in haka ne, in ka lissafa a ce mutum miliyan sama da 250 a Najeriya, amma ana lissafin mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu zuwa biyar na mukami a ce yana ciki, wannan sai ya cire shi daga mukamin da yake dan sun mai haka. To duk wanda ka faɗa daga cikin waɗannan guda hudun yana da amsa. So ni na san akwai aikace-aikace da Barau yayi da yawa. Na taka na je Kabo ɗin nan, na gansu da idona. Kuma alhamdulillah, ko ina mutum yake bai rasa 'yan kurakurai a matsayinsa na mutum, sannan da waɗanda suke hussadu. Amma zuwa na garin da abin da na ji daga mutanen garin, duk lokacin da aka ce kaso kusan 8 na al'umma suna faɗa alkhairi a kanka, to kaga dan an samu kaso biyu ko ɗaya, wannan dama ba za ka iya raba mutane. Wani haka kawai baka mai komai ba sai ya ce wallahi shi kinka yake. A ce wani mai fare, ce wallahi shi dai haka kawai baka mai ba, kuma ba wani dalili. Saboda haka Barau gaskiya mutum ne mai mutunci, kuma yana daga cikin shugabannin da suke sauraron malamai da mutunta su. Duk lokacin da aka ce ga wani abu na gyara ya taso kuna neman shi, zai saurari mutane, ya ji daga gurin mutane. In abu ne da mutane ba su fahimta ba, shi ma a ji daga wa? A ji daga gurin shi. Sannan mutanen mu su gane cewa wallahi babu ran da za mu ciyar da yankin nan gaba sai lokacin da aka samu akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin malaman addini da shugaban addini. Sannan za a iya ciyar da yankin nan gaba, yankin nan ya zauna lafiya. To ku kuma mutane sun je sun samu wata ka'ida, wai alamar kai malamin Allah ne kullum aga kana rigima da wa. A Allah ya kiyaye. Wanda ya ga zai iya yi, ga ta gashi nan. Da mu dai a in ba abu ba ne ya ci karo da addini. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.